Kafin mu matsa zuwa gaba, wannan hadisi kissa yana so ya nuna maka cewa a dare ɗaya mutum na iya canzawa. An fahimta? Sannan ana lura da ƙarshen mutum ne ba farkonsa ba. Sannan duk yadda ka kai ga tsoron Allah da ƙoƙarin kiyaye dokar Allah, sai ka yi ƙoƙari ka roƙi Allah ya tabbatar maka ya kiyaye ma wannan takawar. Yanzu kaga yana santa. Mutumin da yana kiran sallah amma a ce ya ga wata kirista ta burge shi, wanda ita ce halin rayuwar da ake ciki a yanzu. Nawa nawa ne a rayuwar yanzu mutanen da saboda kafirai suka bar addininsu? Nawa nawa ne? Musamman wanda za a ga ana zuwa 'yan auren baturiya ta shigo daga ƙasar waje, ta zo ta ɗauki ɗan Najeriya ta tafi da shi. Kuna tsammanin zai tsira da addininsa ne? Yana da wahala ya tsira da addininsa. Ko yaya ne, ko bai bar addininsa ba, amma sai an zabtare masa kaso mai yawa cikin addininsa. To wasu suna fakewa da cewa Allah ya halatta auren ahlul kitab, wannan gaskiya ne. To amma fa ka sani ahlul kitabin yanzu ba irin na da ba ne. Saboda yanzu darar cutuwarsa kusan yanzu ya fi yawa sama da wa amfaninsa. Kana iya zuwa ka auri kirista a yau, ko auri 'ya'ya da yawa, duk ran da ka kwanta ka mutu an shiga bala'i. Dan duk 'ya'yan nan naka in ba sa ba sai sun koma kiristoci. In ba su koma duka ba, to wasu sai an samu za su bi addinin wa uwarsu. Ko kuma duk ran da aka waye gari aurenka naka ya mutu da ita, to za a ga wannan yaran za su tasirantu da addininta. Akwai mutane da yawa wanda hakan ya faru da su a rayuwa. Akwai wayanda sun mutu sun bar 'ya'yansu, ko kuma akwai wani mutum da na sani ya tun ma yana raye ɗan uwansa kirista ne, wasu ya ɗauki 'ya'yansa ya ba ma 'yan uwansa riƙe mishi 'ya'ya. Kafin ka ce wani abu, biyu sun yi ridda sun ba addinin musulunci. Har Allah ya karɓi ransa, har yau suna addinin kirista. To darar ɗinsa ya fi wato amfaninsa da kake gani. To za ka samu musulmai suna fitinuwa da yawan yaɗuwan tsaraicin kafirai. Amma idan ka kalle su, ka kalli matanku, za ka samu matanku sun fi su kamala da ma kyau. To amma saboda sheɗan sai ga mutum har ma za ka ji lalatacce daga cikin lalatattun musulmai yana cewa shi wallahi ya mafi jin daɗin soyayya da 'ya'yan kafirai. Me yasa yake faɗin haka? Saboda can bati siddan ne zai taɓa jikinta ba matsala. Amma 'ya'yan musulma in ba wacce ta taɓare aka tsine mata albarka ba, sai ce aka bari su yayin aure. Akwai wannan kunyan nawa addinin musulunci da al'adarmu. To amma sofa ko bai ce zai taɓa ta bai tatawa za ta ba shi. To shi sa ya fi jin yasa zaka samu matasanmu a yau haka suka lalace. Yau idan ka koma nan gangaren unguwanninmu za ka gama daga nan unguwa Hausawa suke bari su gangara can su kama daki. A can ne suke mu'amala da 'ya'yan Kiristoci. Ni wannan na gani ba so ɗaya ba so biyu ba, saboda ni a unguwar nake. Ina kallon su duk yayanmu ne, yaranmu ne, 'yan uwanmu ne. Ba unguwansu ba ne me ya kawo shi, za a ganci da wata Kirista waye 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 waye. Me ya zo yi? Fasikanci, lalata. Ko da ko jiya jiya, ko jiya ne nake gani ko shekaran jiya, akwai kes ɗin da na so in magance ta, ya ƙi magantuwa. Na so in gyara kes ɗin ya ƙi yiwuwa. Abin da zai baka mamaki, a bayan gidana akwai sannan taɓa ji wata rikici ya tashi. Ina kwance a ɗaki, na dawo karatu kamar irin wannan lokaci, na tashi da karatun Juma'a, na koma gida zan kwanta. Sai na ji hayaniya ta bayan windo na. Da na ji hayaniya sai na ji ɗayan yana ce ma ɗayan, irin 'yanci ranar mu 'yan arewa mu sun kama ɗaki suna zaune, suna fita su yi sana'a su zo su kwana. Sai na ji ɗayan yana cewa shi fa bai yadda da yarinya kaza ta riƙa zuwa ɗakin nan ba. Idan zai riƙa wannan halin gaskiya gwara ya ba su kuɗin su je su kama wani guri, shi ya so ya ci gaba da tabaransa. Suka yi ta rigima. Ina jin sa a windo. To ana cikin haka har na yi bacci ina jin hayaniyar su kamar za su yi dambe. Ɗayan yana gaya masa cewa su ba su yadda ba mace ta riƙa shigowa ɗakin nan yana fasikanci da ita, ana kaza ana kaza ana kaza. Haka suke zuwa su rabu da addinin su. Wallahi jiya jiya sai na sake ji rikicin ya taso da rana bayan na da sallah azhar. Ina zaune kawai sai na sake jin hayaniya Yana cewa ki fita, ki fita, kuma musulma ce, 'yar musulma. Kuma yarinyar duka shekarunta bai wuce irin shekara 13, 14, 15, ba ta kai shekara, ba na tunanin ta kai shekara 15. Tana ita ba za ta fita ba, tana jiran wancan ya zo. Yana cewa wallahi zan miki lahani in baki fita ba. Da na ji hayaniyar ta yawa sai na fita, sai na je na same su. Ya ce bawan Allah me ya faru? Sai ce malam kaji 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 kaji. Na ce ai ranar ina jin ku da dare. Ya ce ke zo, sai ta zo ta fito waje. Ya ce ke a ina gidanku yake? Ta ce wai daga Jukwai take. Me ya kawo ki na? Wai talla take yi. Me ya kawo ki ɗakin wannan mutumin? Tun ranar nake ji ana hayaniya da ke. Ta yi shiru. San shi kike? Ta ce eh. Ya ce to ya aure ki mana. Sai shi wance yake cewa yanzu haka akwai wanda ana ƙoƙarin aura mishi ma a gida, amma yana ta lalata wannan. Ya ce to kin ji. Ne mata nasihan duniyan nan. Nai nai ta ba wajen ta ki barin wajen. Akai akai. Nai mata faɗa, nai mata nasiha ta ƙi. Yarinya ƙarama kuma ta lalata kanta. To wancan sai kulle ɗakin da kwado ya ce ba za ki koma ɗakin nan ba. Kun zauna abin mamaki? Na ce ta wuce, ta ki wuce, sai ta zauna a wajen bayan an kulle ɗakin. Bayan wancan shi ya wuce, a ce akwai ki a hannunta. Ta sake buɗe ɗakin ta shiga. Wala na gaya maka wannan shekaran jiya jiya aka yi wannan. Shekaran jiya jiya aka yi wannan. Na gaya maka yarinyar ba ta wuce shekara 13, 14, 15 ba, ba ta wuce wannan layin. Ba nasihar da ban mata ba, ta ƙi ji. Na ce in auren ki zai aure ki, kuna da gida ki ce ya turo. Amma ta ƙi ji, shi har ya ba ta ki, tana da safayaki a hannunta, za ta riga budewa tana shiga. Kuma mutanenmu ne daga Zamfara, Sokoto, ina ne, Kaduna, waye waye, su ne fake zuwa nan. Can ƙasarsu ba zaman lafiya, ga bala'in da suke jama al'umma. To ma'ana abin da nake so nuna muku a nan, idan ka biye ma sha'awar duniya za ka rabu da addininka. Saboda dama ƙofa biyu ne, kamar yadda na faɗa ɗazu kafin sallan Juma'a, ƙofa biyu ne shi ɗaya yake saurin lalata rayuwar ɗan adam. Kaga ƙofar shubuha da sha'awa. Yanzu kun ga wannan mai kisan sha'awa ta kai shi ta baro shi. Kuma abin da nake so ku ƙara fahimta cikin wannan darasin shine, idan ka biye ma duniya za ka iya yin biyu babu, baka samu duniyar ba sannan kaiwa baka samu lahiran ba. Yanzu wayanda suke harkan fasikanci a nan, shi ɗin in ka gan shi abin tausayi ne. Harkan da yake ba harka ce da ke kama shi kuɗi ba, shi bai mai duniyar ba sannan yana nema wa ya rasa lahira. To ita duniya haka take, in ka matsa wajen binta to za ka iya biyu babu, ba za ka samu duniyar ba sannan kuma ba za ka samu lahiran ba. To shi yasa gwara ka yi ƙoƙari duk yadda za a yi ƙoƙari ka tsira da addininka. Amma duk yadda ka bi alfashan duniya, dubunka sun yi sun wuce wallahi, kuma wallahi ba nasarar da suka yi. To ala ayi hal, mu ji tsoron Allah, musamman harka ta abin da ya shafi sha'awa ta mata, zinace zinace, ba inda yanzu bai shiga ba, ba inda yanzu bai shiga ba, ba inda bai fada ba. Sai ka yi iya ƙoƙari ka iya kare kanka da fada cikin wa alfasha. To shi yasa addini ya ba da matakai wajen ka kare kanka. An ce ka auri mace, idan guda ɗaya bata wadatar da kai ba, an ce akwai ƙofar ƙaro tawa ta biyu har zuwa huɗu, ba dan kuma ba saboda kar ka yi zina, haka Allah ya faɗa. Kar ka buɗe ma kanka wannan ƙofar. Da zaran ka buɗe ƙofar zina yana da wahalan kulluwa. Ka buɗe ma kanka babin sharri da bala'i, sannan ba za ka taɓa gamsuwa ba. Ba za ka taɓa gamsuwa. Don yau in ka nemi wannan macen, gobe wata kake hankoro. Duk yadda kake ƙoƙari ya kake waye duk kuma ba za ka tara ko sisi ba, alkudan ba zai albarka ba. Za ka samu za su iya kashe makaruwansu da 'yan matansu kuɗaɗe, amma wallahi ba za su iya ba ma iyayensu kwatankwacin naira 500 ba. Akwai wani saurayi da ake ba da labari yake cewa wai yana rigima da mahaifiyarsa ta ɗauka masa 500, amma shi yake faɗi ya kashe budurwarsa ya kai 5,000 a ranan, kuma ya kashe budurwarsa ya kai 5,000, amma mahaifiyarsa suna rigima akan 500. In ba lalacewa ba, ta ya za a yi haka ya faru? In ba ɗebewan albarka ba, ta ya haka zai faru? Uwarka wadda ta haife ka kana rigima da ita akan 500, amma za ka yi kashe budurwarka naira 5,000. Ina hasarar da kai wannan hasara? To ka je ka duba. Shi yasa har nake faɗa, ai akwai sanda na yi magana, na ce wasu sun zo karatu wajena a gida, Mata ne masu da'awa. Sun zo karatu waje na a gida, da muka zo wannan babin na abin da ya shafi iyaye, na ce dan Allah, dan ran da kuka je kuna mai yan uwa mata wa'azi, ku gwada abu ɗaya ku gani, za ku gane cewa akwai matsala. Kowa ki gwada cewa dan Allah, Allah ya sa duk abin da muke mai iyaye mu, Allah ya sa yaran mu su mana. Ki ji nawa ne za su ce amin. Wallahi ka gwada ka gani, ka ji nawa ne za su ce amin. Iyaye ka sai ka jana cewa Allah dai ya yafe mana, ko ba haka ba ne? In ka jana dai Allah dai ya yafe, to ka sa akwai kura. Allah ya kiyaye. To saboda haka wannan mutumi ya hallaka, dan gashi yayi wa yayi biyu babu, bai samu matar ya ji daɗi ba, sannan gashi ya warwarewa kalmar shahadarsa da duk ayyukansa na alheri sun rushe. Makomansa ina yanzu? Wuta.